Na yau yana ɗauke da bayani akan zuciya mara tawali'u. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afaman sharaha Allah sadrahu.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Afaman sharaha Allah sadrahu lil Islam. Allah ya ce wanda Allah ya buɗe kirjinsa game da addinin musulunci, mutumin da Allah ya buɗe kirjinsa ya saka masa sha'awa ta addini, fa huwa ala nurin min rabbih, saboda haka yana kan wani haske daga wurin Allah mahaliccinsa. Wato Allah yana cewa laisa kaman aksallahu qalbahu, baya kama da wanda zuciyarsa ta bushe. Kaga kenan ya nuna mutane kashi biyu ne, zukata kashi biyu ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Usaimin a littafin Tafsirus Samin, yana juzi na 12 shafin 336. Wato Allah yana ba da misalin zukata iri biyu. Wannan zuciyar sharahallahu sadrahu, Allah ya buɗe ta ya saka musulunci a cikinta. Saboda haka ita wannan zuciya ko da yaushe tana tare da Allah. Shi yasa Allah ya ce fa huwa ala nurin min rabbih, mai wannan zuciyar yana kan wani haske daga wajen Allah. Rayuwarsa akan haske ne, saboda ko da yaushe zuciyarsa akwai Allah. To shin yana kama da mutumin da zuciyarsa ta bushe? Kaman aksallahu qalbahu, bai faɗi wannan ba, sai ya kawo magana a game da wanda zuciyarsa ta bushe. Allah ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Kaico ga waɗanda zukatansu sun ƙeƙashe, waɗanda zukatansu sun zikirin Allah, da zikirin Allah. Domin akwai wanda zikirin Allah baya sa zuciyarsa ta yi laushi, baya sawa. Don haka kaga zukatan kashi biyu ne. Innal quluba qismaini, wato zukata iri biyu ne, kamar yadda Allah ke ba mu misali da wannan aya. Qulubun talinu min zikrillahi ta'ala, kashi guda na zukata idan suka ji al'amarin Allah sai su yi laushi. Zukata ne idan aka karantar da su, don suka ji wani abu da ya shafi wato al'amarin addini, yana sa waɗannan zukatan su yi laushi. Wa ukhra taksu minhu, amma kashi na biyu na zukata idan suka ji wa'azi daɗa bushewa suke yi. Maimakon ya zama zukatan sun yi laushi, daɗa lalacewa ma suke yi. Wannan shine abin da Allah yake tabbatarwa. To Ibn Usaymin ya ba da misalai da yawa game da haka ɗin a littafin tafsirinsa, wanda yake cewa za ka ga misali kamar in kana karantar da ɗalibai a cikin aji, za ka iya ganewa. Za ka ga wani ya ba da hankalinsa makaratunka lokacin da kake koyarwa, za ka ga ɗalibin ya mai da hankali sosai, yana sauraron ka, yana bin ka, yana fahimta. Amma a cikin ajin kuma za ka samu wani wasa ma yake, bai damu da karatun da kake ba. Inda ma za a bashi zaɓi zai ce wannan malami daina shigowa ajinmu. Saboda ka in ka zo kana karantarwa ma ransa a ɓace ke. To idan aka zo jarabawa sai ya faɗi, saboda dama bai ba da hankali ba. Ibn Usaimin ya bayyana wannan, yake cewa don haka Alƙur'ani haka shi ma yake. Alƙur'ani gashi littafi ne, babban makaranta ce. Akwai wanda Alƙur'ani yana sa zuciyarsa ta yi laushi, akwai wanda Alƙur'ani kuma daɗa sa zuciyarsa ta bushe yake yi. To a nan Allah ya faɗi kashi biyu ɗin, sai ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya tabbatar da azaba ta tabbata ga waɗanda zukatansu sun bushe game da zikirin Allah. So kaga kenan idan Alkur'ani bai tasiri ma zuciyarka, akwai bala'i a gaba. Allah ka tsare mu. Don haka yasa a ƙarshen magana Allah ya ce ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin wata ɓata mabayyaniya. Ibn al-Uthaymin ya ce innal qasiyata qulubuhum min dhikrillahi ta'ala ala akasi man sharaha Allah sadrahu lil Islam, fa inna man sharaha Allah ta'ala sadrahu lil Islam yakunu ala nurin.
Saboda haka zaka ga musulmai mu yamu zaka ga kashi biyu ne. Wanda Allah ya shirye zuciyarsa ta dalilin Alkur'ani, zaka ga rayuwarsa akan haske take, rayuwarsa akan haske take. Wa man qasa qalbuhu min dhikrillahi ta'ala, wanda zuciyarsa ta bushe, musulmi ne zuciyarsa ta ƙeƙashe, zaka ga da'iman fa huwa fi dalalin mubin. Daga wannan bata sai ya koma wancan bata, daga wancan bata sai wannan. Yau sata, gobe shaye-shaye, jibi kisa. Kaga rayuwa ba ta yi kyau ba. Amma idan Alƙur'ani ya yi tasiri ma zuciya, to wallahi Allah ya ce laushi zuciyan za ka ga yana yi. Wannan aya tana daga cikin ayoyi waɗanda malaman sunna suke riƙe ta da kyau, domin tana bayyana zuciyar musulmi daga duniya. Wannan aya tana bayyana zuciyarka daga duniya, ba amma je lahira ba. In ka dubi bayanin shi ma Abdulaziz bin Baz a littafin Fatawa Nurun ala Darbi, yana mujallar na farko, shafin na 99, ya ce al'ayatu ala zahiriha fa huwa subhanahu ya tasarrafu fi ibadihi. Allah shi yake gudanar da zukatan bayi. Yansharihu qalbahu lil iman, Allah shi yake buɗe zuciyar mutum sai imani ya shiga. Wa yahdihi lil islam, Allah shi yake sababin shiriyar mutum, kaga mutum ya karɓi addinin musulunci. Wa qad yaj'alu qalbahu min al haraj wat tathaqul an dinillah. Wani kuma zaka ga Alqur'ani da albarka, amma Alqur'ani sai ya sa ma zuciyarsa nauyi. Ma yahulu bainahu wa bainal islam, wannan nauyin da yake zuciyarsa baya son ya ji wa'azin musulunci sam sam, ko karatu aka sa zai tashi. To abin da zai faru shine yahulu bainahu wa baina qalbihi, Allah sai ya saka shamaki tsakaninsa da zuciyarsa. Don haka aya ta biyu, ayoyi guda uku ne, wannan ita ce ta farko wanda ta zo a Suratu Zumar. Aya ta biyu tana Suratul An'am, aya ta 125. In ka ɗauko waccan ayan ka haɗa da wannan ka gani, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wanda Allah yake son ya shiryar da shi, to sai kaga ya buɗe zuciyarsa, zaka ga ya buɗe ƙirjinsa, yana karɓan wa'azi. Ba abin da yake so face abin da ya shafi addinin musulunci. Zaka ga yana sha'awar wa'azi. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nufin zai batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan harajan, sai Allah ya saka ƙirjinsa ya zama matsatse mai kunci, ka annama ya sa'adu fi sama, kamar mutum ne yana hawa sama. In kana hawa sama, oxygen yana karewa, numfashi na maka wahala. To haka idan mutum ya daure ma yana jin wa'azin, sai ji kamar ransa zai fita, kamar ransa zai fita, bai ƙaunar Alkur'ani ko kaɗan. So kaga wancan ayan da wannan ayan ma'anarsu guda. Aya ta uku, idan har mutum ya kai ga wannan yanayi, kana musulmi ya zamanto baka kaunan abin da ya shafi addini sai abin da ya shafi shashanci, to abin da zai faru sai a je mataki na uku. Wannan shine yake Suratul Anfali, aya ta 24. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi war rasuli, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah. Iza da'akum lima yuhyikum, idan sun kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Wa alamu, ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yakan shiga tsakanin mutum fa da zuciyarsa. Idan Allah ya shiga tsakaninka da zuciyarka, magana ta kare. Musulmi ne amma dole sai ya mutu akan bata, saboda ya nuna kyamarsa ga shari'ar da Allah ya saukar. Shi yasa ya ce wa annahu ilaihi tusharun. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi da yake fassara ita wannan aya, al-Imam al-Qurtubi ya ce badiru ila al-istijabati, ku gaggauta amsa kiran Allah da amsa kiran manzon Allah. Don haka yasa duk inda ka ji an ce Allah ya ce, ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka yi aiki da abin da aka ce Allah ya ce ɗin nan, sai dai in ya fi ƙarfinka. Idan aka ce annabi ya ce, ka dage. Duk abin da ka ji an ce annabi ya ce, to ka dage ka riƙe, sai dai idan ya fi ƙarfinka. Domin abin da Allah ya faɗa kenan, istajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum.
Kuma abin da suke kiran kuɗin nan ba wahala bace, ba bata bace, ba mutuwa ba ne. Iza da'akum lima yuhyikum. Idan ka ji Allah ya kira mutane, to abin da ake kiran su ɗin akwai rayuwa a ciki, za a samu sauƙin rayuwa. Idan annabi ya kira mutane, to wani abin da annabi ke kiran mu akai akwai sauƙin rayuwa. Duk wanda ya riƙe abin da Allah ya kawo da abin da manzon Allah ya kawo, to zai samu sauƙin rayuwa. To shine sai al-Imam Qurtubi ya ce qabla an Allah tatamakkanu minha, kafin a kai gabar da ba za ku samu damar ma amsawan ba. Me dalili? Bi zawalil aqli, domin Allah zai raba hankalinku da ainihin wato jikin. Haka nan al-Imam Mujahid ya fassara al-ma'ana yahulu bainal mar'i wa aqlihi, Allah yakan raba tsakanin mutum da hankalinsa, sai kaga mutum yana aikata abubuwa na marasa hankula. Allah ka tsare mu. Ya ce hatta la yadri ma yasna, har sai an kai ga mutum bai ma san abin da yake faɗa ba, abin da yake aikatawa ba. Kuma kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa a tafsirinsa a Tahrir wa Tanwir, ya ce in ka dubi ayar ma sai Allah ya kawo kalma ta tsari na al-mudari, wa'lamu anna Allah yahulu, wanda yana nuna cewar ko yau ka ƙi amsa kiran Allah da na manzon Allah kana ce, to Allah zai shiga tsakaninka da hankalinka, Allah zai raba ka da hankali. Za ka ga mutum musulmi ne amma halayensa ba na ƙwarai ba. Allah ka tsare mu. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujalla na 15, shafi na 59, Ibn Taymiyya yake cewa fahazan nur, muna magana ne akan wani haske. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan, afaman sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih. Duk wanda yake karɓan wa'azi to yana kasancewa akan wani haske. Fa huwa ala nurin min rabbih. Allah ya ce zai buɗe ƙirjinka saboda ka karɓi wa'azi, zai baka haske. Sharhu sadr lil islam huwa al bayyinatu min rabbih. Da aka ce za a buɗe ƙirjinka, za a baka dalilai daga wajen Allah waɗanda za su ƙarfafa ma imaninka, ka tabbata akan yaƙini baka shakka. Wannan Allah yana taimako ne ga mumini. Idan ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, sai Allah ya saukar da wani haske a zuciyarka. Wannan hasken tana samar maka nutsuwa, ba ka shakkan addinin musulunci. Shine albayyana min rabbihi. Don ba abin da yake kawar da shakka daga zuciya sai yaƙini. Saboda haka za ka samu hujja a cikin ranka cewa musulunci gaskiya ne, ba ka shakka. Saboda haka yasa a farkon Bakara Allah madaukake ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna kan wata shiriya daga wurin Allah. Shine Ibn Taymiyya ya ce li anna alqalba la yastaqir wa la yasbutu illa idza kana aliman muqinan bil haqqi. Zuciya ba ta nutsuwa sai ta samu ilimi da yaƙini. Idan zuciya ta samu ilimi da yaƙini, to sai ta samu nutsuwa. Amma in ba haka ba, za ka ga mutum yana cikin shakka ne a koda yaushe. Saboda haka yasa shi musulmi Allah yana taimaka masa ya samar wannan haske a zuciyarsa, yanda za a waye gari baya ma shakka. Haka Ibn Usaymin ya faɗa sharhu tafsirin Suratul Inshirah, yana cewa wa hadha sharhu sharhu ma'nawi. Shi wannan buɗe ƙirjin, kaga nan Allah madaukake ya ce Allah yana buɗe ƙirji. Saboda haka yasa duk wani musulmi Allah yana buɗe ƙirjinsa. Amma buɗe ƙirji iri biyu ne. Mu mabiyan manzon Allah, buɗe ƙirjin da ake mana ba hissiyan ba ne, ma'anawiyan ne. Wato ba wai a zahiri ba ne za a turo mala'ika ya kama ƙirjinka ya buɗe, a'a, ba haka ake nufi ba. Allah yana cewa yana buɗe ƙirjin mumini, wato yana saka haske. Shi yasa ya fassara a gaba, buɗe ƙirjin mumini shine a saka mar haske ya daɗa zama yana da faɗi. Idan zuciya tana da faɗi, kaga babu ƙuntata. Saboda haka damuwa ba ta tsanani a zuciyar mumini kamar yadda damuwa take tsananta a zuciyar kafiri. Saboda zuciyar kafiri a matse take, in damuwa ta shiga sai ta ƙara matsewa. Amma zuciyar mumini, sharhu sadri an yakuna muttasi'an, Allah yana ƙara faɗin ƙirjin sai ya saka haske. Li hukmillahi azza wa jalla, Saboda haka sai kaga musulmi yana ta karɓan hukuncin Allah, sai kaga musulmi yana yadda da kaddara, ya yadda da Allah, ya yadda da hukuncinsa. To amma kafiri bai samu haka. To wannan mu kenan. Amma shi Annabi Muhammad, buɗe ƙirjin da aka yi masa guda biyu ne, akwai hissiyan, akwai ma'anawiyan. An buɗe ƙirjinsa ta zahiri lokacin yana yaro, aka wanke, wanda ya tabbata hadisai masu inganci. To sannan kuma Allah ya buɗe ƙirjin manzon Allah, ya buɗe ƙirjin manzon Allah, ya zuba masa haske da kuma wahayi. Saboda haka kaga musamman Allah ya saukar da Suratul Inshirahi saboda nashi, shi na manzon Allah. Shi yasa ake cewa alam nashrah laka sadraka. Wancan nashi buɗe ƙirjinsa ya fi na kowa. Wannan ana magana buɗe ƙirji ne na zahiri da kuma na baɗini. Amma inda duka ji Allah yana maganan ya buɗe ƙirjin mumini, to ba buɗewa na zahiri ba ne, buɗewa na baɗini ne. Allah ka sa muna cikin waɗanda ake buɗe kirazansu. Me Allah ya ce gaba?
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ana magana game da Alƙur'ani. Dama Alƙur'ani shine musabbabin haske da ke shiga zukatan mutane. To sai Allah ya kawo magana game da shi kansa Alƙur'ani mai ba da wannan hasken. Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shi ya sassaukar da zance mafi kyau. Zance mafi kyau shine zancen Alƙur'ani. Me yasa? Saboda duk labarin da Alƙur'ani ya bayar, zaka samu ya ba da labari ne mafi kyau, kuma labari mafi gaskiya, kuma labarin da an fi samun amfani a jikinsa. Saboda haka shi Alkur'ani bai ba da labari na shirme, shi yasa aka kira shi zance mafi kyau. Sannan idan Alkur'ani ya bayyana hukunci, to zaka ga hukuncin shine har yanzu dai mafi kyau. Zaka ga hukunci ne mai adalci, hukunci ne mai sauƙi, hukunci ne wanda ya dace da musulmai, bi masalihil ibad, ya dace da maslaha ta ɗan adam. Don haka shi Alkur'ani idan ana maganar kyansa, yana kasancewa ne ta sassa biyu. Yana kasancewa yana da kyau ta sashin uslubi, kuma yana kasancewa yana da kyau ta sashin almaudu. Abinda Alkur'ani yake karantarwa yana da kyau, sannan uslubin karantarwan ma yana da kyau. Shi yasa Allah ya kira shi ahsanal hadithi, mafi kyawun zance. Saboda duk inda ka ɗauki Alkur'ani za ka ga littafi ne wanda Allah ya tsara shi da ilimi, kuma babu ko shakka ɗan adam ba zai iya ba. To sai Allah ya bayyana mana, ya ce kitaban, littafi ne, mutashabihan, mai kamannin sassa. Littafi ne mai kamannin sassa. Me ake nufi da yana da kamannin sassa? Yushbihu ba'dahu ba'da. Zai ba da labarin Annabi Musa a baya, ya kawo a tsakiya, ya sake kawowa a ƙarshe. Zai ba da labari na Annabi Musa ba wuri guda ba. Kaga labaran suna ta kamanni, amma kowane labari ka ɗauka kuma akwai darasin da yake bayarwa wanda wancan babu. Kaga kenan labari ne wanda sassansa suna da kamanni. Shi wannan shine misalin da malamai suke bayarwa. Amma komai yawan labaran da Alkur'ani ya bayar, za ka samu yusaddiqu ba'dahu ba'da, wannan labarin yana gaskanta wancan. Laisa bi mukhtalifin wala bi mutanaqidin. Alqur'ani baka samu ya faɗi magana a can ya warware a nan, ko ya zamanto maganarsa ta baya tana karo da wannan. Ba a samun haka. Labari guda ne Allah zai bayar na annabi guda, amma zai ba da shi a wurare daban-daban. Wannan shi yasa aka ce mutashabihan. Kar ka ɗauka kalmar mushtabihu, akwai bambanci, saboda Alkur'ani ya ɗauki wannan siffa, yana da mutashabihat. Almutashabihatu daban, wannan almutashabihun da Allah yake faɗa a nan ba wancan na almutashabihatu ba ne. Idan aka ce kitaban mutashabihan, Ana nufin littafi wanda sassan shi wato suna da kamanni. Sassan Alkur'ani yana da kamanni, sashinsa yana kama da sashi. To sai ya ce masaniya. Kalmar masaniya ta ɗauki ma'ana kashi biyu. Na ɗaya, maimaita bayani, shine ma'anar masaniya. Allah yana maimaita bayani. Za ka samu a cikin Alkur'ani akwai guraren da ba sau ɗaya Allah yake magana ba. Kamar misali a Suratul Rahman yana ta cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, yayi ta maimaitawa. Zaka ga irin wannan a cikin Alkur'ani, wanda tsarin Alkur'ani ne. Hakan da yake yi wata hanya ce ta jan hankalin ɗan adam, saboda Alkur'ani da Larabci Allah ya saukar da shi. Don haka tsarin da ya kawo tsari ne wanda yana kama hankalin Balarabe. Sai Allah Maɗaukaki ce masaniya, masaniya mai maimaita bayani. Sai fassara ta biyu, idan aka ce masaniya ana nufin mai gwama bayani. Me ake nufi da gwama bayani? Alkur'ani in ya kawo bayani akan fari, ba zai bari ba sai ya kawo na baki. In ya kawo magana akan mace, ba zai bari ba sai ya kawo namiji. Saboda haka shi Alkur'ani yana kawo maganganu da ke tare da kishiyoyinsu. Don haka idan aka ce masaniya, ma'khudun min tasniya, a nan kaga an ɗauka daga biyu kenan. Saboda haka in aka ce ma Alkur'ani masaniya, mai kawo abubuwa bibbiyu, kaga wannan fassara ta biyu kenan. Saboda haka shi Alkur'ani zaka samu idan ya magana akan wuta, zukirat ba'da aljanna. Zai yi wuya ka ji Alkur'ani ya magana wuta sai ya rufe sura. A'a, in ka ji ya yi maganar wuta, to sai kawo maganar aljanna. Wannan hikimar Allah ne. Wa idza zukira ahlun nari, idan aka yi magana akan yan wuta fa, zukira ba'dahum ahlul janna, wa hakaza. Bayan cikin usulubi na balaga shine idan ka kawo kyakkyawan alkawari cewa akwai aljanna, thumma yaqibuhu bil wa'id, to yana da kyau ka biyo baya da wuta. Idan ka yi magana bi zikirin nari, thumma yaqubuhu bi zikril janna. Idan ka yi magana akan muminai, to sai ka yi magana kuma akan kafirai. To in ka dubi Alkur'ani haka yake tsara tafiyarsa, baya magana akan abu ɗaya kawai. In ya taɓa wannan, zai taɓa wancan. In an taɓa mutanen ƙwarai, sai a taɓa mutanen banza. Haka Allah yake magana. Saboda haka yasa Alkur'ani Allah ya kira shi ahsanal hadis. Me yasa ya ce mar ahsanal hadis? Saboda tsarin da ya zo babu wani littafi mai tsari kamar sa. To sai Allah maɗaukaki ya ce taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Shi Alqur'ani, zukatan waɗanda suke tsoron Allah suna kaɗuwa, shine tarta'idu. Idan aka ce taksha'irru, to fa yana nufin wato tsigar jikinka zaka ji ya tashi, saboda haka zuciyarka zaka ji tana kaɗawa. Waye wanda yake samun wannan siffa? Allah ya ce alladhina yakhshawna rabbahum, su ne waɗanda suke tsoron Allah. Idan aka ce alkhashiya, ana nufin tsoro na haƙiƙa, tsoro na ilimi. To wannan ita ce siffa na farko na Alƙur'ani wanda yake tabbatar maka zuciyarka akwai tawali'u ko babu tawali'u. Domin Allah yana faɗa mana yanda Alƙur'ani yake tasiri a zuciya. Da farko dai ya gaya mana shi Alƙur'ani zukata iri biyu ne game da shi. Akwai zuciyar da tana laushi game da Alƙur'ani, akwai zuciyar da kuma daɗa bushewa take game da Alƙur'ani. To sai ya kawo bayani game da masu imani, yanda Alƙur'ani yake tasiri a zukatansu. Na ɗaya, siffa ta farko, Allah ya ce taqsha'irru. Taqsha'irru shine tarta'idu. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Fatar waɗanda, na'am, fatar waɗanda suke tsoron Allah tana kaɗawa, saboda ka tsigar jikinka yana tashi. Wannan alama ta farko kenan. Yana da kyau mutum bai kawunan mu, shin ka taɓa jin wa'azi ka ji hankalinka ya tashi? In baka taɓa ji ba, to gaskiya da sauran aiki. Domin abin da Allah ya faɗa kenan, idan kana da tsoronsa, idan kana da tsoron Allah, idan an karanta Alƙur'ani fatarka tana kaɗawa.
Fatar jikinka za ta kada. Wata wani abin misali ma da Ibnu Kasir ya bayar a tafsirin wannan guri, ba nan ba ne, na Suratu Tur. Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, ya karanta aya ta 7 ta Suratu Tur: inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Lallai azabar mahaliccinka mai aukuwa ne, babu mai kawar da ita. Sai na Umar yana jin wannan aya sai zazzaɓi ya rufe shi. Sai na Umar sai gida, baya ma fitowa, sai zuwa ake ana gaishe shi daga unguwa unguwa. Jinya ya yi saboda wannan aya. To kaga dama imaninsa ba irin namu ba ne ai, bai kai namu, bai kai nasu ba. To amma ko da bai kai ba, ya kamata idan an karanta Alkur'ani ka ji zuciyarka, ka ji jikinka, fatar jikinka ta kada, ko da sau ɗaya ne a rayuwarka, ba kullum ba. Saboda haka in dai kana da imani za a samu ya taɓa faruwa. Saboda haka da aka yi wa'azi sai ka ji ka kasa bacci, hankalinka ya tashi. Misali, an taɓa waɗanda ba sa fidda zakka, kai kuwa shekara ka 10 baka damu da zakkan ba. Sai aka yi wa'azi irin bala'in da yake ga mutumin da baya zakka a kwanciyar kabari, da kaji sai ka kasa bacci, to alamar kana da tsoron Allah kenan. Shine abin da Allah yake cewa fatar jikinsu tana kaɗawa, taksha'irru minhu juludu. To na farko wannan shine abu na farko, fatar ka ta kaɗa. Na biyu fa, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Sai fatar ta yi laushi, zuciyar ta yi laushi, ila dhikrillah, zuwa ga bin hukuncin Allah. So kaga abu na biyu kenan. Na farko fatar ka ta kada saboda jin wa'azi, jikinka ya yi rawa, hankalinka ya tashi. Mataki na biyu, duk wanda ya samu wancan siffa na farko, to fatarsa za ta yi laushi. Idan fata ta yi laushi, zuciyar za ta yi laushi. Kaga kenan an samu tawali'u. Idan zuciya ta yi laushi, to za a koma ga hukuncin Allah. Za ka ga mutum yana gyara halayensa. Shine ma'anan wa qulubuhum ila zikrillah, zuwa ga hukuncin Allah. Abinda da aka yi wa'azi a kai wanda ka ji hankalinka ya tashi, mai yawa an taɓa mazinata kuma kai kana zina, da ka ji azabar hankalinka ya tashi, to idan gaskiya ne za a ga fatarka ta yi laushi, zuciyar ta yi laushi, ka koma ga hukuncin Allah. Abin nufi za ka tuba, za ka daina wannan zunubi. To yadda Alkur'ani yake tasiri ma zuciya kenan. Allah ya gaya mana kai tsaye, da ya faɗi haka sai ya ce me? Zalika hudallah. To fa wannan shiriyar Allah ce, ba kowa yake samu ba. Ya hadi bihi Allah, ya hadi bihi man yasha'u. Allah yana shirya da wanda ya so ne kawai. Zaka ga musulmai ne, amma wannan Alkur'ani bai masa tasiri, wancan kuma Alkur'ani yana masa tasiri. Kaga wannan kyautar Allah ne. Allah kai mana. Shi yasa a ƙarshe sai ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min hadi. Wanda Allah ya batar da shi, to babu mai iya shiryar da shi. Allah ka shiryar da zukatanmu. To wannan yanda ka ji ayan nan da waccan ta baya, in kana so ka gane yaya zukatan salaf, yaya zukatan sahabban manzon Allah, yaya zukatansu suke, to shikenan waɗannan ayoyi sun ishe ka. Waɗannan ayoyi guda biyun sun ishe ka. Wallahi in ka karanta su ka gane rayuwar sahabban manzon Allah. Ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Aljawab Sahih, yana mujallar na 6, shafin 371, ya ce lam yakun yajma'u al-muslimuna ala sama'i kaffin wala dufin wala sa'aqin. Zamanin sahabban annabi babu abin da ke sa nishadi gare su kamar misali wai su haɗu suna tafa hannuwa ana waƙa, mutane na tsalle ana jin daɗi, wannan babu shi. Wala duffin, ko ka samu sun haɗu akwai kalangu ne ana bugawa suna rawa, babu shi. Wala sa'aqin, ko ka samu an zauna ana wani ihu na daban. Ya ce la huwa wala ashabuhu, shi annabi bai taɓa ba, sahabbansa ma ba su taɓa ba. Abin da ke nuna wato Tasiri marayuka ga sahabbai shine Alqur'ani, shine kadai. Saboda haka kanu taujalu qulubuhum, sahabbai zaka samu wani zai ce kai karanta mana Alqur'ani, idan yana karanta Alqur'ani hankalinsu sai ya tashi. Yanda kaga Allah ya faɗa a nan, idan yana karanta Alqur'anin tsigar jikinsu kaɗawa yake wallahi. Yanda ka san a yau idan aka sa waƙa mai daɗi kaga fasiki yana tsalle yana jin daɗi, a zamanin sahabban manzon Allah idan mai karatu yana karatu, karatun yana ratsa sahabi, fatar jikinsa ma kaɗawa take. Yanzu idan ana faɗa zaka ji kamar tatsuniya ne, amma wallahi gaskiya ne. A karan baka jin lokacin da Abdullahi bin Mas'ud yake karanta suratul Nisa'i ga manzon Allah, da yayi ayoyi 40, manzon Allah ya ce ya isa, ya isa. Shi kansa manzon Allah hawa yake zubowa. Saboda me? Ƙur'anin yana musu tasiri. Saboda haka dole ne sai mun kiyaye waɗannan alamomi. Kuma akwai dalilai ma da suke nuna hakan. Dalili na farko, akwai hadisin Abdullahi bin Urwata bin Zubair. Urwatu bin Zubair ɗan Asma'u, amma shi Abdullahi ya zama abin nan jikan Asma'u ne. To shi jikan shi ya ruwaito hadisin daga wurin kakansa Asma'u bintu Abubakar, yar Aisha, Allah ya kara musu yarda. Ya tambaye ta, jikan yar Sayyidina Abubakar Asma'u, ya ce qultu li jaddati Asma, na ce ma kakana, na taɓa tambayar kakana, na ce mata kaifa kana ashabu Rasulullah idza sami'u alquran, ina so ki gaya min idan ana karanta Alqur'ani ga sahabban Annabi Muhammad me yake faruwa idan ana karanta musu Alqur'ani? Ba tafsiri kamar yadda muke ba, wani zai zauna yana tilawa kurum suna sauraro. Wannan tilawar wani irin tasiri yake take ma sahabbai? Sai Asma'u ta bashi amsa, ta ce tadma'u a'yunuhum, zaka ga idanunsu na ta zubar da hawaye. Na ɗaya. Na biyu, taqsha'irru juluduhum, fatar jikin zaka ga tana kaɗawa. Sai ta ce kama na'atahumullah, kamar yadda Allah da kansa ya faɗa. Ai yanzu muka karanta ayan, Allah da kansa shi ya faɗa fatar jikinsu tana kaɗawa. Ta ce ta wallahi haka yake a zamanin manzon Allah. Saboda haka mutumin da zai ga cewar ya kai sahabi imani, ƙarya yake. Yanzu kafin a karanta Alƙur'anin fatar ka ta kaɗa, wani ma zai ɗauka ba zai taɓa yiwa ba. To su gaba ɗaya ne, ba ma mutum guda ba. Kaga da zubar da hawaye da kuma kaɗuwar fata ta dalilin sauraron Alƙur'ani, waɗannan suna daga alamomi waɗanda suke nuna zuciyarka Allah ya buɗe ta, ya saka haske na imani. Alama ce wanda kana iya ganewa a zahiri. To shine da ya ji haka sai ya ce mata inna nasan hahuna. Sai ce to ke kakana kin ce ga abin da sahabai suke, mu kuma a nan yanzu haka akwai wasu mutane idza sami'a ahaduhumul qur'an kharra magashiyan alai, idan wani ya ji Alqur'ani sai ya faɗi ya suma. Yake gaya ma kakan nashi. Kaga abin wato lalacewar aƙidan ya daɗe tun bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dan jikan nata yake ce mata to a yanzu akwai waɗanda idan an karanta Alƙur'ani sai mutum ya faɗi ya suma ko ya faɗi ya mutu. Sai ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ji Asma'u ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan ba daga Allah ba ne. Duk wanda za a karanta Alƙur'ani ya faɗi ya suma ya faɗi ya mutu, wannan a'a ba daga Allah ba ne. Domin me? Allah bai ce ana mutuwa saboda an ji karatun Alƙur'ani ba. Allah bai ce ana suma saboda an ji karatun Alƙur'ani ba. Amma Allah ya ce fatar tana kaɗawa saboda tsoron Allah. Saboda ka tsoro yana iya kama mutum har ma ya samu rashin lafiya, kamar yadda ya faru da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Wannan na farko kenan. Kuma hadisin ta yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 1900. So kaga wannan ya tabbatar mana siffofi guda biyu, da zubar da hawaye da kaduwar fata, wanda duk suna ƙarƙashin wancan aya. Don abin da Allah ya faɗa kenan, summa talinu juluduhum, fatar su ta yi laushi. Idan ka ji an ce mutum ya zubar da ƙwalla, fatarsa ce ta yi laushi.
Idan fatar mutum ba ta yi laushi ba, ba maganan kuka. To sai na biyu, wanda mun san wannan hadisin, hadisin Abu Najihin al-Irbad bin Sariya, wanda yake cewa wa'azana Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya mana wa'azi, mau'izatan, wani irin wa'azi. Kaga ya gwada cewar wa'azin ba irin wanda aka saba yi kullum ba ne. Kamar misali, akwai riwayar da ta zo tana al-Musnad da kuma Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud, da ya ce wa'azana Rasulullahi mau'iza, sai ya ce baliga. Wannan ba kowace riwaya ba ne. Ya ce baliga. Idan aka ce baliga, annabi ya mana wani wa'azi mai isarwa ga zuciya, wa'azin yana isa ga zuciya, wa'azin ya mana tasiri. Akwai riwayar da ta zo kuma ya ce inna zalika ba'da salati subhi. Wace rana, yaushe ne? Akwai riwayar da ta zo ya ce bayan an yi sallar asuba ne. Da aka yi sallar asuba a masallaci, sai manzon Allah ya musu wa'azi. Kaga ya gwada cewar lokaci lokaci, ba kullum ba. Manzon Allah yakan yi wa'azi a bayan sallar asubahi a madadin zikirin Allah. To sai ya siffanta wannan wa'azin, tunda ya kira shi baliga, ya ce wajilat min hal qulubu, zukata sun kaɗu game da wa'azin, wa zarafat min hal uyunu, kuma idanu sun zubar da ƙwalla a dalilin wa'azin. Kaga nan ma ya gama siffanta maka yanda Alƙur'ani yake tasiri ma zuciyar sahabi. Ya ce annabi ya yi wa'azi, me ya faru ga sahabbai? Ya nuna cewar ba ma mutum ɗaya ba ne. Wajilat min halqulubu, zukata sun kaɗu game da wannan wa'azi. So waɗanda suka samu tashin hankali game da wa'azin annabi suna da yawa. Sai ce wa zarafat min haluyun, kuma idanu sun yi ta zubar da ƙwalla. Kaga ba a ce al'ainu ba, al'uyun. Wannan ya nuna duk sahabban manzon Allah wannan hali yana tare da su. Sai shi al'irbad yake cewa ga wa'azin da annabi ya mana, ya ce mana usikum bi taqwallah, ina muku wasiya ku kiyaye Allah, wasam'i wa ta'ati, ina muku wasiya ku zan masu jin umarnin shugaba, masu biyayya ga umarnin shugaba, wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da kuwa bawa ne ya samu shugabanci a kanku, ba ma mai yanci ba. A wata riwayar ya ce wa in abdan habashiyan, ko da wani bawa ne mutumin Afirka, mutumin Habasha ya zama shugaba a kanku, bawa baƙar fata ya zama shugaba a kan Balarabe, manzon Allah ya ce ya zama mai jin umarni, mai biyayya gare shi. Sai ya ce fa'inahu man ya ish minkum, saboda wanda ya tsawon rai a cikinku, wanda ya yi tsawon rai, fasa yara ikhtilafan kasira. Manzon Allah ya ce zai ga saɓani mai yawa, saboda Allah ya nuna ma annabi bayan ya tafi za a lalata sunnar shi. Saboda haka za ka ga yadda ake ɓata sunnar Manzon Allah. Shi ne manzon Allah ya ce to za a ga saɓani mai yawa. Manzon Allah ya ce fa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, kar ku yadda ku batta. Bayan ita fa wa sunnatul khulafa'ir rashidin, haka nan ku yi riko da sunnonin halifofi masu shiryarwa almahdiyyin, waɗanda Allah ya shiryar da su. Saboda Allah ya shiryar da su, shi yasa suke iya shiryarwa. Wanda ƙarshen hadisin manzon Allah yake cewa wa iyyakum muhdasatul umur, ku kiyaye duk al'amuran da aka kirkiro wanda a da can babu shi a zamanin manzon Allah. Duk abin da aka kirkiro, manzon Allah ya ce ku kiyaye shi, fa inna kulla bid'atin dalala, saboda duk abin da aka kirkiro shi bata ne. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, yana al-Musnad, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi ne 2455, haka nan Silsilatu Sahiha, hadisin 936. Akwai riwayar da aka samu daga Buraida, amma ita wannan riwayar bata inganta ba. Yanzu kaga wannan, in ka dubi sharhin da Ibnu Rajab ya yi ma wannan hadisin, Ibnu Rajab yana da sharhi da ya ma Arba'un Hadis wanda ake kira Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana juz'i na farko shafin 260. Ya ce kaga hadisin al-Irbad bin Sariya ya ba mu siffofi biyu, hadanil wasfani, siffofi guda biyu. Me ya ce? Wajilat min hal uyunu, Wa zarafat min hal wajilat min hal qulubu, sai ya ce wa zarafat min hal uyunu. Ya ce idan annabi ya wa'azi, zukata suna kaduwa, sannan idanu suna zubar da kwalla. Kaga mun samu siffofi guda biyu. Waɗannan siffofi, ka tambayi kanka, an taɓa samun su a tare da kai? To waɗannan su ne alamomi waɗanda suke fassara mana abin da Allah ya faɗa mana a baya. Idan Allah yana son shiryar da bawa, yana buɗe ƙirjinsa ya sa mar haske. Me alamar hasken? Alƙur'ani yana mar tasiri. Wanda shine alamar hasken. Shi yasa a lokacin da Ibn Rajab ya ɗauko hadisin Al-Irbad bin Sariya, Al-Irbad bin Sariya yana gaya mana yanda sahabban Annabi Alƙur'ani yake musu tasiri, shine kaɗuwar zuciya da kuma zubar da ƙwalla. Sai ce to in ka dawo Suratul Anfali, in ka dawo Suratul Anfali za ka ga bayanin Allah. Innamal mu'minuna, in ji Allah, innama almu'minun. Kaga kenan duk wanda baya bai ɗauki siffan nan ba, ba mumini ba ne. Innamal mu'minuna, muminai kadai. Allah ya ce idza zukira Allah, su ne waɗanda idan aka kira Allah wajilat qulubuhum, zukatan suna kaduwa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana. Wannan karatun da aka yi yana ƙara musu imani. To kaga inda zaka dubi wannan aya ta Suratul Anfal, aya ta 2, wannan aya tana ba da tsoro, saboda abin da Allah yake nunawa, duk mutumin da ba shi da wannan siffa ba mumini ba ne. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. To wannan shi yake nuna cewar a karanta Alƙur'ani ko ka ji zuciyarka ta kaɗa saboda tsoron Allah, yana ɗaya daga cikin alamar Allah ya buɗe ƙirjinka, Allah ya saka maka hasken imani. Sai ya ce to sannan wannan aya da muka karanta na Suratu Zumar, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu qulub juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. To abin da zaka lura da abin da ke da hadari shine ayoyi guda biyu nan da muka karanta. In ka lura da su zaka gane akwai hadari. Menene hadarin? Waccan aya ta farko, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya takshairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min hadin. Sai wannan aya da Allah maɗaukaki ya kawo, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya. Abinda Allah ke nuna cewar a ƙarshe yana cewa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Wannan yana nuna maka cewar duk mutumin da zuciyarsa ta bushe, duk mutumin da zuciyarsa ta bushe game da zikirin Allah, game da wa'azi na Alƙur'ani, to Allah ya ce azaba tana gare shi. To wannan shi yasa yake da haɗari, yana da haɗari. Wailul lil qasiyati qulubuhum fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Azaba ta tabbata ga wanda zuciyarsa ta bushe, zuciyarsa ta ƙeƙashe game da zikirin Allah. Kaga shi Allah yana tabbatar mana duk mutumin da zuciyarsa babu tawali'u a ciki, babu waɗancan abubuwan da Allah ya ƙirga, to wannan zuciya tana cikin bala'i. Allah ya ce akwai azaba akan wannan zuciya. Wannan yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake annabi ne mai tausayi, mai jin ƙai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan a cikin addu'a. Domin Allah baya magana game da kafiri, yana magana ne game da Alƙur'ani. Duk mutumin da Alƙur'ani bai mai tasiri a zuciya, Allah ya ce wailul lahu, azaba tana gare shi. Allah ka tsare mu. To Annabi ya gane, saboda ka sai manzon Allah Ya karantar da mu addu'a. Don wallahi sai mun hada da addu'a. Yanzu yau idan ka ce mutum nawa ne aka karanta Alkur'ani fatar jikinsa ta kada, kana neman mutum nawa, sai ka tara mutum 100 baka samu 10 ba wanda Alkur'ani ya sa jikinsa na rawa. Akwai wanda ma bai taba gani ba. To shi kuma ga abin da Allah ya ce: fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Duk wanda zukatansu suka bushe game da zikirin Allah, Allah ya ce wailul lahum, azaba tana gare su. Allah ka tsare mu. Saboda haka annabi sai duk gabar da ta zo akwai hadari, zaka taras manzon Allah sai ya toshe wannan gaba da addu'a. Saboda haka yasa annabi mai tausayi ne ga al'ummarsa. Yanda Allah ya siffanta shi, wallahi haka ne, domin wannan gabar tana da hadari. Saboda haka aka samu addu'o'i wanda ya zo ta riwayoyin sahabbai sun kai kamar mutum takwas. Na ɗaya, Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ya ce: la aqulu lakum illa kama kana Rasulullah yaqul. Duk abin da na faɗa muku, to manzon Allah yana faɗansa. Wato duk kalmar da na faɗa a yanzu, ka tabbata haka annabi ya faɗe ta. Wato yana da tsananin kiyaye kalmomin manzon Allah. Ya ce kana ya daga cikin addu'o'in da annabi yake karantar da mu: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa adhabil qabri. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, wa min qalbin la yakhsha'u, wa min nafsin la tashba'u, wa min da'awatin la yustajabu laha. Kaga addu'an tana da ɗan tsawo, amma Zaid bin Arqam ya ce ya haddace ta yanda ya karantar haka manzon Allah ya faɗa. So idan ka dubi wannan addu'ar, annabi ya nemi tsari game da abubuwa da yawa. Ya nemi tsari game da gazawa da kasala da tsoro da rowa da muguwar tsufa da azabar kabari. Sannan ya nemi tsaron Allah game da ilimin da bai amfani. Sai ya ce wa min qalbin la yakhsha'u, da zuciyar da ba ta da tawali'u. Ai zuciya mara tawali'u ita ce zuciyar da za a karanta Alkur'ani ya tashi ya kaɗe wandonsa. Wani ma ana karanta Alkur'ani yana bacci, saboda hankalinsa ma ba a nan yake ba. To kaga zuciya in babu tawali'u, Alkur'ani bai mata tasiri. Shi kuma Allah ya ce duk mai ƙeƙasasshen zuciya sai ya mar azaba. So kaga akwai matsala. Saboda haka sai manzon Allah ya karanta da wannan addu'a, wa min qalbin la yakhsha'u. Ka dinga addu'an nan, ka dinga addu'an nan: Allah ka tsare ni game da zuciyar da ba ta tawali'u, zuciyar da maganar Allah bai ratsa ta, maganar Allah bai canza ta. To shi hadisin sa yana Sahihu Muslim, babu ta'awudh min al-ajzi wal kasali wa ghairihi, shine hadisi na 2706. To kaga shi na farko kenan. Sannan akwai Anas bin Malik, shi ma ya ce yana daga cikin addu'ar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha'u. Kaga a hadisin Anas, annabi yana farawa da wannan nema: Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha'u. Ya Allah, ina neman tsarinka game da zuciyar da ba ta tawali'u. Sannan sai ya ci gaba: wa min nafsin la tashba'u, wa min ilmin la yanfa'u, wa min qawlin la yusma'u. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ha'ula'il arba'i. Wannan hadisin Anas kenan, kuma hadisin Anas ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 3151. Kaga waɗannan riwayoyi guda biyun duk sun inganta daga manzon Allah. Na uku, Abu Huraira, kana min du'a'in nabiyyi, shi ma ya tabbatar wannan yana cikin addu'o'in da manzon Allah yake yi. Hadisin Abu Huraira yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah da Al-Mustadrak na Al-Imam Al-Hakim. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, wa min du'a'in la yusma'u, Wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u. To wannan kusan duk lafuzzan zaka samu iri ɗaya ne, illa dai akan samu a wancan addu'ar da wani sahabi ya kawo babu wannan kalma, ko a samu ƙari ko ragi, amma duk iri ɗaya ne. Hadisinsa shi ma yana da kyau. Sannan ya zo da lafazi irin na Anas bin Malik, a'udhu bika Allahumma inni a'udhu bika min al-arba'i, ya Allah ina neman tsarinka daga abubuwa guda huɗu. So kaga ya fara da min al-arba'i, sannan sai ya ƙirga min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa nafsin la tashba'u wa du'a'in la yusma'u. Kuma waɗannan hadisan duka sun inganta. Sannan mutum na huɗu, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Kana Rasulullahi yaqul, manzon Allah yana addu'an nan, a'udhu billahi, kaga shi bai ce Allahumma ba, sai ya ce a'udhu billahi min qalbin la yakhsha'u wa ilmin la yanfa'u wa nafsin la tashba'u wa min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji'i. To a hadisin Abdullahi bin Mas'ud shine aka samu ƙari, shine aka samu ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da yunwa. Manzon Allah ya ce saboda yunwa ita ce mafi munin abin da zaka kwanta da shi. Kaga kenan bacci yunwan dare ta fi kowace yunwa muni. Manzon Allah yana neman tsari domin duk abin da ya zama sharri ne ga musulmi, manzon Allah yakan yi addu'a a kansa. Don haka yasa malamai suke cewa da zaka riƙe addu'o'in manzon Allah ka daina shirye naka, wallahi da sun ishe ka rayuwa. Saboda duk abin da zai zama matsala ga ɗan adam sai da manzon Allah ya nemi tsarin Allah a kansa. Manzon Allah ya roƙi duk wani alkhairi, ya nemi tsari game da kowane sharri. Don haka inda za ka yi riko da addu'ansa, baya ga cewar kalmominsa suna da albarka, sannan kuma ya fi mu sanin yadda ya kamata a tsara magana ga Allah. Saboda haka yasa addu'ar annabawa tana da albarka, Allah ka samu iya riko da ita. To akwai Abdullahi bin Amrin, shine mutum na biyar, ya ce inna nabiya kana ya ta'awwadu min arba'in. Shi bai karanta addu'an ba, amma sai ba mu labari. Ya ce ba shakka manzon Allah yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda huɗu: min ilmin la yanfa'u, ilimin da ba shi da amfani, wa min qalbin la yakhsha'u, zuciyar da babu tawali'u a cikinta, du'a illa yusma'u, addu'ar da Allah ba zai karɓa ba, nafsin la tashba'u, da kuma rai wanda baya koshi. Domin ana samun mutumin da yake da kwaɗayi wanda ba abin da ke gamsar da shi. Yana da kyau mutum ransa ya zamanto yana ƙoshi, ka samu wadatar rai. To hadisin Abdullahi bin Amrin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5457. Na shida, Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u, yana yin wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min du'a'in la yusma'u wa qalbin la yakhsha'u wa nafsin la tashba'u. Shi abubuwa guda uku ne kawai, ba kamar sauran sahabban ba. Allahumma inni a'udhu bika min du'a'in la yusma'u, Allah ina neman tsarin ka game da addu'ar da ba a jinta, saboda akwai addu'ar da zaka yi ta yi Allah bai ma jinka, ko kallon ka ma baya yi, in ma kai baka sani ba ai. Saboda haka sai annabi yake neman tsari game da irin wannan hali wanda mutum zai kai ga ya roƙi Allah, Allah bai ji shi, bai saurare shi ba. Wa qalbin la yakhsha'u, da zuciyar da ba ta tawali'u, wa nafsin la tashba'u, da kuma rai wanda baya koshi. Shi ma hadisin nasa ingantacce ne. Mutum na bakwai, Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce in kana Rasulullah la yaqul, inna Rasulullah kana yaqul, manzon Allah yana cewa: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Wanda shi nashi wannan riwayar da ya kawo ita ce ba a samu inda aka nemi tsarin Allah game da zuciya wacce babu tawali'u a cikinta ba. To amma sai zama akwai hadisi na Anas wanda ya dace da nashi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa amalin la yurfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa qawlin la yusma'u. Allah ina neman tsarinka game da ilimin da bai da amfani da aikin da ba a ɗaga shi.
Kaga akwai aikin da zaka yi Allah bai karɓa ba. Wa qalbin la yakhsha'u, da zuciyar da babu tawali'u a cikinta. Wa qawlin la yusma'u, da maganar da ba a sauraronta. Addu'a kenan da ba a saurara ba, ba a ɗauki aikinka ba, sannan kuma addu'ar ka ma ba a karɓa ba. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5470. A zamanin Annabi Muhammad, gaskiya akasarin mutane suna da wannan siffa wanda Allah Maɗaukaki ya bayyana mana. Idan dai aka ce maka an haɗu majalisin manzon Allah, to za ka ga wasu kuka suke, wasu jikinsu na rawa saboda tashin hankali. Wannan abu ne sananne a zamanin manzon Allah. To akwai hadisin Abu Darda'i yake cewa kunna ma'a Rasulillah, akwai ranar da muke tare da manzon Allah, fa shakhasa bi basarihi ila sama, manzon Allah sai ya daga idonsa ya kalli sama. Da ya kalli sama, ashe Allah yana nuna mar zamani na ta wucewa a sama, ga zamani na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu. Yana ta kallo, sahabbai ba san me yake faruwa ba. Can jimawa sai annabi ya ce, haza awanu yuqtalasul ilmu minan nasi. To kaga ga wani zamani ya zo, wannan zamanin shine ake ƙwace ilimin. Wannan zamanin in ya zo sai a ƙwace ilimin addini daga wurin mutane. Sai manzon Allah ya ce, hatta la yaqdiru minhu ala shay'in, ba su iya komai na aikin imani, ba su iyawa. Allah zai ɗauke ilimi, albarkan ilimi na musulunci. A nan gurin akwai wani ana cimar Ziyadu bin Labid al-Ansari, ya ce, ya Rasulallah, wa kaifa yuktalasu minna, ya za a yi a ɗauki albarka na ilimi, ya za a yi a ɗauki ilimi? Wa qad qara'na al-Qur'an, gashi mun karanta al-Qur'ani. Sai ya ce, fa wallahi la naqra annahu, za mu yi ta karanta shi, wa la nuqri annahu nisa'ana wa abna'ana, mu yi ta karantar da matanmu da 'ya'yanmu. Sai manzo Allah ya ce, sakilatka ummuka ya Ziyad, ce kai kai canka, inni kuntu la'udduka min fuqaha ahli Madina, da na ɗauka kana cikin masu fahimta a wannan garin, in ji annabi yana gaya mar. Ya ce mar, inni la'udduka min fuqaha ahli Madina, da ina ƙirga ka kana cikin masu fahimtar wannan gari, amma yanzu sai ka nuna min cewar baka da fahimta. Wato shi wannan sahabi yana mamaki, ya za a ce za a ɗauki albarkan Alƙur'ani? To sai manzo Allah ya bashi misali, sai ya ce, hadhihi tauratu wal injilu inda Yahudi wan nasara. Ina ce ga attaura a gurin Yahudawa a yanzu haka, ina ce ga Linjila a hannun Nasara a yanzu haka. Sai manzo Allah ya ce, fa ma za yuguni anhum, ya wadatar da su da komi? Kaga bai amfana da su ba. Saboda haka zaka ga Alqur'ani a gabanmu ana karantawa, amma albarkan Allah ya riga ya zare. Ana karanta Alƙur'anin, amma tasirin Alƙur'anin yanda ake samun sa a zamanin manzon Allah babu shi a yanzu. Annabi ya riga ya gani, kamar yadda Abu Darda ya faɗa, ya ce muna zaune, muna zaune, manzon Allah ya ɗaga idonsa sama, ana ta nuna mar zamani, kowane zamani da irin halinsa, sai da aka kawo kan zamanin da ake ɗauke albarkan Alƙur'ani. To da annabi ya faɗi wannan, to shi wanda ya ji hadisin, dama wanda ya ɗauko hadisin Jubairu ne, saboda haka sai ya ce, falakitu Ubadata bin Samiti, da na je sai na haɗu da wani sahabi ana ce mar Ubadatu bin Samit. Na ce mar, ala tasma'u ma yaqulu akuka Abu Darda'i? Ko ka ji wani hadisi da ɗan uwanka sahabi Abu Darda'i ya karantar da mu? Ni da wannan hadisi ban taɓa jin shi ba. Kaga kenan sahabi ne ya karantar da hadisi, sai tabi'i ya tashi ya tafi wajen wani sahabin yana so ya tabbatar shin hadisin gaskiya ne ko ba haka ba. To sai da ya tambaye shi, fa akhbartuhu billadhi qala, sai ce ba ni labarin abin da ya faɗa, in ji Ubadatu bin Samit, ba ni labarin abu da Abu Darda ya faɗa. Sai ya karanta mar, ya ce kaji kaji ga abin da Abu Darda ya faɗa. Kala, da ya gama faɗa, sai shi Ubadatu bin Samit ya ce, sadaka Abu Darda'i, Abu Darda'i ya faɗi gaskiya. Sai ya ce, kaga shi ya rage maka ma, In shi'ita la uhaddisannaka bi awwali ilmin yurfa'u minan nasi. In kana so ni zan gaya maka ilimin farko ma da za a ƙwace, ilimin farko wanda za a fara kwacewa daga wurin musulmai, in kana so zan gaya maka. Kaga shi Abu Darda bai ma faɗi wanda za a fara kwacewa ba, shi dai abin da manzon Allah ya faɗa, za a ɗauke ilimi na Alƙur'ani. Ai Alƙur'ani yana da ilimi mai yawa, ilimin daban-daban. To Abu Darda'i a hadisinsa bai faɗi ga ilimin da za a fara ɗaukewa ba, amma shi Ubadatu bin Samit ce to ga ƙari in kana buƙata. Sai ce ina buƙatar in sani wani ilimi ne za a fara ɗaukewa. Sai ce alkhushu'u, tawali'u. Allah zai ɗauke tawali'u. Wato abin nufi shine albarkan Alƙur'ani na farko wanda Allah zai fara zarewa. Kuma gashi yana da muhimmanci ga zuciya, saboda Allah Maɗaukaki ya ce wailul liqasiyati qulubuhum an zikrillah. Kaga kenan yana da muhimmanci. To amma shine ilimin da Allah zai fara kwacewa daga cikin ilimin da aka bawa musulmai. Sai ya ce yushiku an tadkhula masjidal jama'a. Saboda haka ba da dadewa ba za ka shiga babban masallaci wanda ya haɗa mutane kamar ta Juma'a, babban masallaci, in ji Ubadatu bin Samit. Ya ce fala tara fihi rajulan khashi'a, gaba ɗaya a masallacin babu mai tawali'u guda ɗaya. To ai kana iya cewa in ba mu kai ba mun kusa, tunda a yau ba ma magana tawali'u ba, ka shiga sallah wani yana kallon aljihunka, ya zai ya sace wayanka. To kaga ƙarshen rashin tawali'u kenan. Ba maganan sanin Allah, ba maganan tsoron Allah. Allah ka raye zukatanmu. Kuma wannan hadisin ingantacce ne, yana Sahihul Jami'i Sagir, shine hadisi 6990. Saboda haka yasa littafin Tuhfatul Ahwazi mai sharhin littafin yake cewa ya kamata ka sani waɗannan abubuwa da annabi ya nemi tsari a kansu wallahi suna da haɗari, suna da girma. Wa alam anna fi kullin min alqara'in al-arba'i, duk waɗannan abubuwa guda huɗu da annabi ya haɗa su a wuri guda yake neman tsarin Allah, ma yushiru bi anna wujudahu mabniyun ala gayatihi. Manzon Allah ya nemi tsarin Allah game da ilimin da ba shi da amfani, saboda ilimi manufarsa, me manufar ilimi? Aiki da shi. Idan ba a yi amfani da shi ba, wannan ilimin ba shi da amfani, ya zama jahilci. So duk mutumin da ke da ilimi bai yi amfani da ilimin ba, da shi da jahili ɗaya suke. Saboda ka yi sa manzon Allah ke neman tsarin Allah, saboda amfani da ilimi shine ribarsa. To sai ya kawo daga cikin abin da annabi ke neman tsarin Allah akwai tawali'u, zuciyar da ba ta da tawali'u. Saboda haka sai malamin ya ce idan har aka kai ga irin wannan yanayi, innal qalba innama khuliqa li an yatakhasha'a li rabb li bari'ihi. Me yasa Allah ya halicci zuciya? Ai Allah ya halicci zuciya ne saboda ta yi tawali'u gare shi. Zuciyar ta riƙa tawali'u gare shi, tana kaskantar da kanta, tana bin umarninsa. Wa yanshariha lidhalika sadr, saboda haka mutum kirjinsa zai ƙara faɗaɗa ya samu hasken imani. Wa yuqzafu nuru fihi, domin matakai ne. Na farko zuciyarka ta yi tawali'u, na biyu zuciyarka ta yi, kirjinka ya yi faɗi, na uku Allah ya saka haske a ciki. Matakai uku. Sai ya ce fa'iza lam yakun kazalika, idan zuciyarka bata zama haka ba, kana qasiyan, to wannan zuciya busasshiya ce. Fa yajibu an yusta'adha minhu, daga lokacin dole ne ka kama neman tsaron Allah kafin ka mutu. Me yasa? Saboda a Suratu Zumar aya ta 22 Allah ya ce fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, kaico ga waɗanda zukatansu sun bushe game da zikirin Allah. Bai tsaya ba sai Allah ya ce ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin wata ɓata mabayyaniya. Tunda Allah ya faɗi wannan, kaga kana buƙatar addu'a. Saboda haka yasa duk musulmi wallahi yana buƙatar wannan addu'a ta manzon Allah, domin bushewar zuciya bala'i ne ga rayuwar al'umma. Wa annan nafsa yu'taddu biha idza takhafat an daril gurur. Me ke sa rai na ɗan adam ya samu kima? Idan yana tsoron Allah. Idan kana tsoron haɗuwarka da Allah, to wannan rai sai zama to yana da kima. Wa anabat ila daril khulud, Shine sai kaga wannan rai din yana karkatawa, babu abin da yake fatar ya samu, wato sai abin da zai taimaka masa a zamansa na lahira. Wa hiya idza kanat manhuma la tashba'u. Saboda haka sai manzon Allah yake nuna mana cewar idan kai ranka a nan duniya ba abin da ya sa gaba sai sha'awan abinci, saboda haka ba abin da kake ƙoƙari sai tara abin da zaka ci, wannan shine hadama. Shi yasa manzon Allah yake cewa Allah ina neman tsarin ka game da rai da baya koshi. Saboda sai ka ga mutum ya shekara 50, 60, kullum zai fita da safe ya dawo dare. Me ke faruwa? Ya ce abinci muke nema. To an dan nemi ilimin sanin Allah? A muna neman abinci. Shine annabi ya ce to wannan rai ba mai koshi ba ne. Ai kamata yayi in ka samu gwargwadon abin da zai iya riƙe ranka, to kai ƙoƙarin sanin waye mahaliccinka. Ya ce amma idan ka ga mutum duniya kaɗai ya sa a gaba, idza kanat manhumatan la tashba'u Harisa ala duniya kanat a'da aduwil mar'i. In dai ranka kaga cewar ba abin da ya sa a gaba sai neman duniya, to ba ka da maƙiyi da ya wuce ranka. Haka malamin nan ya faɗa. Wannan yana cikin Tuhfatul Ahwazi. In dai kaga ranka bai damu da wani al'amari na addini ba sai duniya, to babu shakka ba ka da maƙiyi a duniya kamar ranka. Fa'aula shay'i alladhi yusta'adhu minhu hiya, meye abu na farko da ya kamata ka nemi tsarinsa? Sai ce ba ma shaidan ba ne, ranka ne. Wanda ya kamata ka fara neman tsarin Allah a kansa shine ranka. Idan aka wayi gari ranka ba abin da ya sa a gaba sai duniya, to ba shakka ka fi buƙatar neman tsarin Allah game da sharrin ranka akan sharrin shaidan. Saboda haka yasa manzon Allah cikin addu'a yake cewa wa min nafsillah wa min du'a illa yusma'u, yake cewa wa min nafsin la takhsha'u wa min qalbin la yakhsha'u, zuciyar da bata tawali'u, yake cewa wa min nafsin la tashba'u, da kuma rai da baya koshi. Malamin yake cewa wa adamu istijabati du'a'i yana daga cikin abin da yasa zaka yi addu'a ka ga Allah bai karɓa ba, saboda cikin addu'o'in nan annabi ya faɗa wa min du'a'i la yusma'u, duk yana daga cikin abin da annabi ya nemi tsarin Allah akai. Dalilun ala anna da'i lam yantafi bi ilmihi. Idan ka roki Allah baka ga ijaba ba, to akwai alamar ilimin ka bai amfane ka ba, wa amalihi, aikin ka bai amfane ka ba, wa lam yakhsha qalbuhu, zuciyarka ba ta yi tawali'u ba, wa lam tashba nafsuhu, ranka bai koshi ba. Wato abin da malami yake cewa idan dai waɗannan abubuwa guda huɗu ka same su, to wallahi da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, nan take Allah yake karɓa. Amma mutumin da zai sa duniya a gaba, zuciyarsa babu tawali'u, bai yi aiki da iliminsa ba, to babu shakka za ka ga addu'arsa ma Allah ba zai karɓa ba. To idan muka dawo muka dubi abin da Allah ya faɗa, summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatar jikin mutum tana laushi game da Alƙur'ani, zukatansu suna komawa ga hukuncin Allah. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar mana khushu'ul jasadi taba'un li khushu'il qalbi. Ashe kafin zuciyar, kafin jikinka ya samu tawali'u, sai zuciyarka ta fara samun tawali'u. Mataki biyu ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah, shi ma yana mujallar na 7 shafi na 29, ya ce khushu'ul jasadi taba'un li khushu'il qalbi. Jikin mutum ba zai samu tawali'u ba sai zuciyarsa ta samu tawali'u. Iza lam yakun ar-rajulu mura'iyan, in dai ba mutum riya yake yi ba, yuzhiru ma laysa fi qalbihi, mutum ya riƙa nuna abin da baya cikin zuciyarsa. Saboda haka yasa akwai hadisi wanda ake cewa ta'awwazu billahi min khushu'in nifaqi. Manzon Allah yake cewa ku nemi tsarin Allah game da tawali'un munafinci. To amma hadisin bai inganta ba. Sai ce wa huwa yural jasadu khashi'an, za a ga jiki da tawali'u, wal qalbu khaliyan lahiyan, alhali zuciyar babu tawali'u sannan ta shagalta. To amma duk da haka Ibn Taymiyya ya san wannan hadisin bai inganta ba, sai ya ba mu misali da ayar da ta zo a Suratul Hadid, aya ta 16. Allah ya tambayi sahabban Annabi Muhammad, Allah ya tambayi sahabbai, wato lokacin da annabi ya fara karantarwa, sahabbai suna sauraro, suna sauraro, suna sauraro. Bayan an kai wani shekara, to sai Allah ya musu tambaya: alam ya ani lilladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su samu tawali'u game da hukuncin Allah, wa ma nazala min alhaqi, da abin da aka saukar na gaskiya? Allah ke tambaya. Kaga kenan ya nuna tawali'un a lokacin bai samu da yawa ba. Sai Allah yake tambayan sahabbai, ashe har yanzu alqur'anin bai sa zuciya ta yi tawali'u ba? Shine sai Ibn Taymiyya ya ce fada'ahum ila khushu'il qalbi li zikri. Shine Allah ya fara kiran sahabbai. Kaga Allah yana karantar da sahabbai muhimmancin samun tawali'u na zuciya. Wa ma nazala min kitabihi wa nahahum an yakunu kalladina tala alaihim al-amad. Ya hana su kada fa su zama irin waɗanda zamani ya musu tsayi, da zamani ya yi tsawo, faƙasat qulubuhum, sai zukatan suka ƙeƙashe. Humul ladina idza dhukira Allahu, su ne waɗanda ko da an ambaci Allah ba ruwansu, bai dame su ba. Kaga Allah ya ce kada sahaban annabi Muhammad su zama kamar Ahlul kitabi, waɗancan Ahlul kitabi alladhina tala alaihim al'amad, bayan annabi ya tafi da zamani yayi tsawo, Allah ya ce qasat qulubum, sai zukatansu suka ƙeƙashe. Saboda haka sai Allah ya ce mafi yawan su fasikai ne. Kaga wannan ya nuna cewar duk jama'an da ba a samun tawali'u na zuciya a tare da su, to babu makawa fasikanci sai ya yawa a cikinsu. Dole ne fasikanci ya yawaita. Saboda haka idan muna son, muddin muna son rayuwarmu ta inganta, to dole sai mun bi tsawatar wanda Allah ya masa habban annabi Muhammad. Mu riƙa tunatar da kanmu yaushe ne wa'azi zai gyara halinmu, domin an ɗauki shekaru ana karantarwa. Yanzu bayyana sunna a Najeriya ta fi shekara 30 zuwa 40, har an waye gari da wuya ka samu wani garin da za a samu musulmin da bai san me ake nufi da sunna ba. Mun san sunna, amma muna aiki da ita? To wannan shine matsala. Muddin shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, alamar ba mu da tawali'u shine za a samu ba mu aiki da littafin Allah, domin tawali'un zuciya shine farko, shi yake tabbatar da tawali'u na jiki. Abin da ya faɗa kenan, idan zuciyarka ta yi tawali'u to jikinka zai amsa. Humul ladina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. In ka dubi wannan aya da muka karanta suratu Zumar, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya, sai ce taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Me matakin farko? Taksha'irru minhu julud, fatar jiki ta kada. Allah maɗaukaki sai ya ce summa talinu juluduhum wa qulubuhum. Saboda haka sai fatar jiki ta yi laushi, kaga jiki ya amsa kenan, zuciya ta amsa. Ila zikrillahi, sai aka kama aiki da hukuncin Allah. Saboda haka idan muka san sunnar Manzon Allah, to ya kamata a ce muna aiki da sunnar Manzon Allah. Da zaran mun kama aiki da sunnar Manzon Allah, to mun dace da irin kiran da Allah ya yi masahabban annabi Muhammad: alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ashe lokaci bai yi ba ga Ahlus sunna zukatanmu su yi tawali'u ga hukuncin Allah? Idan mun ce lokaci yayi, to ya kamata a ce muna aiki da sunnonin manzon Allah. Matukar muna aiki da sunnonin manzon Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai raye zukatanmu, sannan kuma za mu samu dacewa da siffa ta bayan Allah na ƙwarai, waɗanda bayaninsu ya zo a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.